Haba mai rauhani, ni ce fa uwar Husna, kuma ni na haife ta, ni kuma na kata gurinka. Me yasa kuma za ka yi aiki a kaina?
Ha, kina ji ko? Mu ba ma haka. Duk wanda ya riga zuwa ya zo ya ba da kuɗi mai kauri, to da shi muke yin aiki. Hassuna kuma yarki ce ta riga ta zo ta ba da kuɗi ta saka ni aiki. Na riga na yi. Wa ya gaya miki muna sabo da ku ne? Mu aiki muka sani. Ko yanzu aka zo aka ce min in kawar da ke daga kan doron ƙasa, yanzu nan shan ruwa ya fi shi wahala.
Allah ya baka haƙuri, mai rauhani.
Ha, kina fusata ni. Yaya na gaya miki kina yi min kalamai irin wanda ake ba mutane na gari. In na yi haƙuri aikin na zai yiwu. Tashi ki bani guri. Tashi, kina nema ki sa kirkitin zira ruhonai. Ke! Idan kina so a sake aikin nan, sai dai ki je ki samu Husna, ki yi mata bayani, ta zo ta da kanta, ta zo ta ce a janye wannan aikin.
To.
Amma in ba haka ba abin ba zai yiwu ba.
Na gode.
Ga kina nufin wai haka za ki zo gidan nan, ki zo ki sa kafa ki fice baki dan abin da ya dace ba?
Wala kullum da tunanin Mairo nake wuni, sannan kullum a cikin mafarkinta nake.
Jamilu, kana cikin hayyacinka kuwa? To ka sauya tunani, domin kuwa Mairo ta fi ƙarfinka wallahi, kai ma ka sani.
Gaskiya ne, ko ina so ko bana so dole haƙura ita. Amma na yi da na saki sakin Mairo, kuma wallahi tallahi na yi nadamar auren Husna.
A to kaga tsaya, kar ka ɗora min laifi, dan na ga abin da kake so kai kenan.
A'a, ai ba laifi na ɗora maka ba, akan bai zan ɗora maka laifi? Ai baka yi min laifin komai ba, saboda ni na ce ina so, kuma wannan na ɗauke shi a matsayin kaddara wadda ta riga ta riga fata.
To ai na ga kana neman wajen fakewa ne. Kaga kai ka zo ka ce min kana son mace mai tsafta, ni kuma na ce akwai wata unguwarmu. Kuma kan muka zo da ni da kai muka je ka ganta ka ce kuma kana so a haka ta yi ma.
Kaga Uzi, ba na so ka ringa dawo da abubuwan da suka wuce, abin da ya riga wuce ya wuce da Allah. Yanzu ni abin da nake so da kai shine ka bani shawara da Allah.
To shawara kake so? Ka haƙura da Mero. Domin kuwa Mero yanzu ta zama ummanka. In kuma baka so ka kira ta da ummanka, to sai dai in ka je gida ka saki Husna.
Ni abin da yafi damuna ma shine a rayuwata duk irin cin kashin da Husna take min, amma a raina ina jin ba zan iya sakin ta ba.
To ai dama dole ba za ka iya sakinta ba, saboda duk abin da take maka tana sanata, saboda ta san kana santa, shine dalilin da yasa take maka cin kashi yanda take so.
To amma da Allah yanzu menene shawara?
Shawara kawai ka dage da addu'a. Wai matsaya, ina zikirori da azkar da ake da duk jan tarbi da kake yi, kana yi har yanzu?
Wallahi gaskiya kwana biyu na ɗan rage, ko ma in ce ma dai na kwana biyu ban yi wallahi.
To kaji? Dole abubuwa ko su zo maka bayan da kake wannan ɗinsu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ha, gaskiya kasancewa ta tare da ke alkhairi ce a rayuwata. Tun da Allah ya sa muka yi auren nan a kullum sai alkhairai sun yi ta zuwa gare ni.
To ai Alhaji banda abinka? Ai ba daga ni ba ne, daga Allah ne.
Ha. To menene zai faru da ɗan adam ba daga Allah ba? Daga Allah ne mana, amma waye sila? Ke ce. Kin ma san wannan shigar da na yi ina za ni?
A'a Alhaji, sai ka faɗa.
Za mu je mu zauna da gwamna ne saboda kin san mu 'yan takara ne da aka zaɓa. Kuma na kyautata zaton kuɗi ne maƙudai za a fitar A babba mu saboda jama'a.
Kai Alhaji, na ji daɗin haka.
In dai muna tare da ke a matsayin miji da mata, to kina nan za ki ji na yi gwamna a wannan garin.
Allah Ubangiji ya tabbatar. Alhaji, ka ce dai addu'a na yana aiki.
Tsaya ki ji. Kai, ba ma gwamna ba, har shugaban ƙasa sai na yi.
A alhamdulillah Alhaji, ka ce dai addu'a ta tana aiki.
A to ai me ko ki addu'a ko baki ba, ni ke ce sa'a ta. Sa'a ce ba.
Gaskiya ne Alhaji. To Ubangiji Allah ya bada sa'a.
Amin.
Amma Alhaji, yaushe zaka dawo to?
To, mitin ɗin da zai fara bayan isha'i, ban sani ba ko zuwa tsakiyar dare mu gama ko kuma zai kai mu asuba. Kin san manya yanzu su da daddare suke mitin, to dole mu yi haƙuri mu raka su. In kuma mun kai asuba, to kawai sai dai ki haƙuri sai in shigo.
To shikenan, Allah ya tsare.
To madalla.
A dawo lafiya.
To madalla. Yawa Maryama.
Awwal. Me nake shirin gani haka? Ina za ka je da wannan akwatin haka?
Gidan babana zan je.
Ai na san za a rina. Ƙwarai na san za a rina. Ka je sun zugo ka ko?
A'a, ni ba wanda ya zuga ni. Kawai dai na ga ya kamata in koma ne, tunda kin gani ne dan fari kuma ni ne namiji a gidan, ya kamata dai in koma can da zama.
Lallai ne. Gaskiya ne. Ƙwarai kai ne babba Awwal. Kuma haƙiƙa namiji ne kai. Gare da ka ƙara tuna min. To amma kasancewarka kai ne babba a gidan naku kuma a matsayinka na namijin shine kake nema ka tona mahaifiyarka asiri?
Tonon asiri kuma na mai umma?
To banda abin Awwal, ca nake na riƙe ka ne ka zamo garkuwata saboda tunanin ko da wani lokaci mahaifinka zai iya zuwa da kokon bararsa na son in koma hannunsa. To yanzu ka tattara kayanka ka koma ka matsa daga kusa da ni, ta ya kake ganin haƙata za ta cimma ruwa?
Umma gaskiya ba ran ɓoye miki ba, halinki ne ya cutar da ke wallahi.
Halina fa kake faɗa Awwal?
Eh, halinki. Ai an gaya min ai. An gaya min abin da ya sa babana ya sake ki. Abubuwan da ya faru kuma ni karan kaina na ga abubuwa da yawa wanda ni karan kaina kina bani tsoro wani lokacin. Ya kamata dai ki ji tsoron Allah. Canja. Kuma gaskiya in baki ji tsoron Allah kin canza ba, gaskiya ni ba zan ƙara zuwa ma gurin ki ba.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan da na haifa. Kai Awwal, in ji tsoron Allah ko kuma kai ma mu haɗu mu ji tsoron Allah da ni da kai. Mahaifiyarka ce fa ni. Ka tsaya a kaina, ka tsaya kai tsaye tsayawar daka kake nema ka ci mutunci na, wai kai gidan babanka zaka koma. To ka je, babu komai, ai haka rayuwa take. Ko ni kaɗai zan iya ci gaba da rayuwa. Ina uwata ina ubana, na kuma haƙura. Ka je ga duniya nan ga Allah, masifar da ka baro a gidan tana nan bata bari ba, tunda wannan mutsiya ce take a gidan, duk sharrin da suka yi min su je na basu da Allah. Ni an cuce ni kuma an zo an bi ni da sharri ko kai kuma ka hau kai ɗarab ka zauna. To je ka. Ka je na ce.
Ba matsala, in kika canza ni zan iya dawowa ai. Canza.
Ka je ga duniya nan ga Allah, tabbatacce mara mutunci. Haka rayuwa take. Taɓe masu magana sun yi gaskiya. Ɗa namiji kenan. Wai yanzu ya girma mahaifinsa yake so. Ni shi kenan na tashi a tutar babu. Iko sai Allah. Na jima ina haɗe-haɗe don in mallaki komai da kowa. Gashi kowa na neman gudu ya bani.
Kullum magana ɗaya, kullum abu ɗaya. Idan yau abincin ki yayi yaji, gobe ya gishiri, jibi ka ji shi daidai. An kasa gane miki wace irin rayuwa ce wannan Allah.
Kai haƙuri to. Haba miji na farin ciki na. Ba na son ga kana wannan faɗan, don Allah kai haƙuri, hannuna ne yake zarmewa.
Ke kaɗai hannunki yake zarmewa? Ina cin abinci a gurare a gaba la'i. Ka ci ka gama amma abu ya makale maka makogoro.
Kai haƙuri.
Ina cin abinci a gurare da yawa a waje, me isa bana jin haka? Sai a naki ne kullum?
Cewa ne ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba. Ka yi haƙuri don Allah.
Sai kin yi laifi ana magana ki kalallame baki ki ce wannan, ki ce wannan, ki ce wannan, ki ce wannan.
To yanzu don Allah dan Annabi, idan ban faranta maka ba wa zan wa? Bana so in ga kana faɗa an ka rabu da ni. Wallahi ka fita harka ta mutuwa zan yi. Ba ni da kowa fa sai kai.
Sai an yi magana ki ce wannan yan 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 yan. Wallahi kin bani dariya saboda ke duk laifin da zaki in ana faɗa ba kya yin fushi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Insha kuna ciki?
Wallahi.
Sannu?
Sannu da.
Ina yini? Sannu. Ikon Allah.
Ke ce haka?
Ni ce a tafalantana.
Allah sarki. Zama me ku kuma kake ana? Kana ji na?
Eh.
Tashi ka koma ciki.
To.
Kar kuma ka zauna mun a nan. Ka shige can ciki. Saboda na san ka da kunne kamar maciji, ka zauna kana jin abin da nake ji. Tashi maza, tashi, oya oya. Tashi, tashi mana.
To.
Ungo haɗa da cirinka. Maza. Oya oya, tashi tashi tashi.
A tashi lafiya.
Sannu.
Tashi lafiya.
Sannu kaji. Ikon Allah. Allah ka nuna min ranar da zan gani ma ina juya mijina haka. Kina yin abu kamar wani ɗan kwikwiyo?
A'a haba Safiya, ya kike kiran mijina ɗan kwikwiyo? Ai hakan ba zai sa wai ya fita daga mijina na sunna ba. Dan na mallake shi ba, a'a haba. Yanzu ya ake ciki?
Wannan haɗin da kika yi min ne gaskiya bai yi ba. In gaya miki, wannan mijin nawa kullum masifa ta yau daban, ta safe daban, ta rana daban.
Safiya, ya bai yi ba? Ai bana ba da abu idan ban gwada ba. Ke biki ga yadda nake yi ba a cikin gidana? Ko dai biki haɗa shi ba da dai Safiya?
To ni dai na yi bakin ƙoƙari na, shi yasa na ce bari in zo in miki bayani. Ni kaina abin ya bani mamaki.
Akwai wani, amma gaskiya ya fi wancan. Zan haɗa zan baki. Kin san bana ba da abu na banza sai na gwada shi, ke kanki kin sani.
Gashi gashi na gani ra'ayin ai.
To amma wannan fakaran ya fi wancan. Ban sani ba ko za ki iya.
Insha Allahu ba zai gagara ba.
Ina tunanin kamar zai iya kai 60,000 ba?
60. To babu damuwa, zan iya kawo miki 50,000.
50 Safiya?
Eh.
Ba komai, zan baki gwada, amma dai nan gaba kin san in kika dawo, in dai kin gwada kin ga zai dan fa haka kin sani.
In dai buƙata za ta biya irin wannan al'amari da na ga yana faruwa a cikin gidanki.
Tabbas ingantaccen magani sai waran Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Idan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko Kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinga jin ƙaiƙayi a jikinka bayan kayi wanka, ko ka dinga ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki, ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa,
kan titin zuwa Guru, kusa da sakatariya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu, ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, tankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu Ta ƙara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum yan uwa masu kallo da masu sauraron mu masu albarka. Kamar yadda kuka sani, ni ne shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci ta Alhikima. Cibiyar da kullum ƙoƙarinta shine ta ga ta sama wa al'umma waraka da kuma sauƙi akan larurorin da yake damunsu. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar garin Bauchin Yakubu, insha Allahu zan zo cikin garin Bauchi ranar 25 ga wata zuwa ranar 28 ga watan tara domin gudanar da aiki a nan Fadamar Mada. Daga cikin garin Bauchi zan tafi jihar Adamawa cikin garin Jimeta, inda zan fara aiki a Jambutu Bypass daga ranar 30 ga watan tara zuwa ranar 5 ga watan goma. Zan gudanar da aiki na bada magani da kaina insha Allahu Rabbi. Wanda daga cikin garin Jimeta zan tafi cikin garin Mubi, inda zan fara aiki da izinin Ubangiji ranar 8 ga watan goma zuwa ranar 20 ga watan goma. Zan yi aiki na tsawon kwana 12 a cikin garin Mubi, inda za mu ba da maganinmu a nan unguwar Kolere bayan INEC office kusa da gidan Alhaji Umaru Jibrilla in Allah ya so ya kuma yadda. Daga cikin garin Mubi za mu zo cikin garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda za mu fara aiki da yardar Ubangiji daga ranar 23 ga watan goma zuwa ranar 30 ga watan goma a nan cikin garin Kano a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Ga duk wanda yake da jinya ko kuma larura yana iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu kai tsaye a ko ina yake a faɗin duniya, kuma za mu aika masa magani da izinin Allah. Cibiyar Alhikima tana da manyan rassa kuma a jamhuriyar Nijar a cikin garin Yamai da kuma Maraɗi da Tawa da kuma da Magaram. Ga duk mai buƙatar maganinmu yana iya kiran lambar wayar mu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Husna, tun kafin ki wayo a rayuwa, duk abin da zan yi a duniya sai ni shawara da ke.
Na sani Hajiya.
Yanzu da gidan mai ranhwanai nake.
Au haba. Ai dama na san zaki je. Shi yasa na yi riga malam shiga masallaci.
Lalle kam ya ce ki riga ni zuwa. Kin san su dama ba su da sirri.
To ai Hajiya dole in je. Kowa yanzu gidan shi yake karewa.
Husna, ina so ki gane wannan fa matsalar ta shafe mu fa mu biyu.
Eh haka ne, amma ke tafi shafa. Ni fa Hajiya akan Mero ta dawo gidan nan. Na gwammace ko jikoki ne gwamma su haifa ita da Abba.
Husna, kin san halina, kin san duk duniya ba matar da tafi ni tsanar kishiya.
Na sani Umma, aike na gado.
Na sani, na yadda. Shi sa na zo a san yadda za a yi a warware wannan aikin, a kori Meru, a san kuma can yadda za a yi da ita.
A haba Hajiya, Mero fa idan gidanmu ne Allah ya zaɓa mata, ta ci gaba da zama a can kawai. Allah ya sa haka ne alkhairi.
Husna, ba ma kya so in taɓa hannunki?
A'a. Ai ban san da me kika zo ba Hajiya. Na fa san halinki. Ke ba abin yarda ba ce. Saboda na san halinki wurin shige-shige da haɗe-haɗe. Ban san da me kika zo ba, akan me zan bari ki taɓa hannuna?
Husna, ban taɓa tunani a rayuwata akwai ranar da za ki sa in zubar da hawaye a idona ba.
Ai kamawa ta yi Hajiya. Ɗaurowa take.
Shikenan. Ni idan ke tashi neman taimako gurina, ina nan ina jiran ki, zan taimake ki yata.
To na ji. Na gode. Dare fa na yi Hajiya. Gashi baki zo ki da direba ba. Ya kamata ki samu ki wuce.
Husna, korata kike a gidanki?
A'a. Ba koranki nake ba Hajiya. Ki yi haƙuri.
Na sarki rayuwa. Yau ni ce a gidan 'yan lelena wacce na fi so a rayuwa. Amma wai yau ko ta yi ruwa ba a ba ballantana abinci. Rayuwa kenan. Allah ne yin yanda ya so.
Gaskiya sirikin nan namu ya haɗu, Allah da ya tabbatar.
Amin Umma Meru.
Gashi malami mai tarin ilimi. Gaskiya kin more.
Bari ke dai, ai wallahi Umma Meru, karatun da na samu a wurin Habu Humaira baya misaltuwa.
Ai ba ma karatu kaɗai ba. Hatta halayenki da ɗabi'unki gaba ɗaya sun sha bamban da mutanen gidan nan. Aiki babu abin da zaki ce mai sai godiya.
Ko?
Eh mana. To amma na ce Labila. Yaushe ne zai zo?
Sometimes yana zuwa, sai dai baya son zuwa da daddare, da yanzu ma za ki iya ganin shi ya zo.
Allah sarki. To abin da nake so da ke shine duk ranar da ya zo ki kawo min shi, ya kamata in gan shi mu gaisa.
Insha Allahu zan kira shi in ce mishi ya zo gobe.
To Ubangiji Allah ya kai mu.
Amin ya Allah.
Nabila!
Na'am? Gani a nan.
Me kike yi a nan?
Ban gane me nake yi a nan ba ni da gidanmu.
Ki zo, ina son na ganki.
Ahmad kenan. Har yanzu dai ba zai daina gaba da ni ba.
Sanaja.
Yawwa, sannu.
Shi kina cikin gidan?
Ai ni ma ban daɗe da zuwa ba.
Allah sarki. Ina ban ga direban naki ba.
Wallahi baya nan. Baya nan wallahi.
Ahmad fa?
Shi ma dai baya nan, kawai dai sai na gabarin ɗauko kawai ɗan sahu in taho.
To ai ina ganin sai mu je kawai in kai ki gida kawai.
A'a, kaga yanzu ka dawo ka shiga ciki ka huta. Ba komai, zan fita nema ɗan sahu.
Ai babu yanda za in baki ki hau motar haya ko wani abun are da sau. Ba zai wa dan Allah zo ki shiga A wallahi ki bar shi kawai, bari sai mu riki.
Da ka bar shi wallahi.
Bismillah. Bismillah.
Ina tsoron Hajiya. Na san sharrinta. Domin ba ta ɓoye min komai akan dukkan wani kaidinta. Shi ma Jamilu iya da kyau ya yi hankali da ita.
Nabila, baki san ciwon kanki ba ne?
Baki da hankali, matar da ta shigo gidan nan da mugunta ta ci mutuncin mahaifiyarmu da mahaifinmu, ita ce kika je kika samu kika zauna kina cin abinci da har kina dariya tare da ita.
Yayi Ahmed, har yanzu baka san wani abu game da Umma Mairo ba.
Me zan sani? Ba abin da zaki gaya min, da mugunta ta shigo gidan nan.
Wallahi ba haka bane ba. Allah ne ya kawo ta gidan nan, bata san gidanmu bane ba, dan har rantsuwa ta muni.
Haka kai da Allah da ta gaya miki sai kika yadda ko?
Akan me ba zan yarda ba? Ai ba tsoro na take ji ba za ta ki gaya min gaskiya.
Nabila, abin da nake so da ke shine ki zo mu haɗa kai mu je mu samu mahaifiyarmu mu taimake ta daga sharrin matan nan.
Ni kuma inda ni ce kai.
Da shawara zan bayar domin samun haɗin kan gidan nan da kwanciyar hankali.
Me ya shigo da ke ɓangaren gidan nan?
Na zo in faɗa maka ne babu mugunta a cikin zuciyata, kuma ko da akwai ma a baya ne, amma a yanzu na zidda duk wani makaman yaƙi na. Na zo domin mu samu zaman lafiya a cikin gidan nan, amma fa idan kun bani dama.
Me niyyarki a gidan nan?
Na san Hajiya tun da na shigo gidan nan ta kasa zaune ta kasa tsaye. So take yi kawai tafi da ni daga cikin gidan nan, kuma na san duk dariyan da take min iya baki ne kawai, shigo shigo babu zurfi.
Da Allah ki dakata! Ba zan iya jin wannan maganganun da ke faɗa akan mahaifiyata ba. Nabila, kin ji abin da take faɗa?
Ai abin da take faɗa gaskiya ne.
Duk fitan da Hajiya take yi tana fita ne domin ta samu hanyar da za ta fidda ni daga cikin gidan nan, kuma ba za ta taɓa samun nasara ba, saboda ba ta ɗauko hanyar da za ta samu nasara a kaina ba. Inda za ku ba ta shawara ta zidda duk wani makaman yakinta, ta daina bin bokaye da malamai da suke mata ƙaryan banza da na wofi, ta zo mu zauna mu haɗa kanmu domin samar da farin ciki da natsuwa a cikin gidan nan, ai da yafi mana. Ina ba ku shawara a matsayinku na 'ya'yanta da ku je ku zaunar da ita ku ba ta shawara, ta zo mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin samar da farin ciki da kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Amma fa idan kun je kar ku ce ni na gaya muku. Shawara ce.
Duka abin da ta faɗa gaskiya ne, babu ƙarya a cikin shi.
Ai na faɗa maka.
Yanzu ina Umma?
Ai tunda aka yi auren nan kullum sai ta fita a gidan nan.
Ƙarshe yanzu ta ma daina fita da ni. Duk yanda za ta je ni nake kai ta, amma
Jamilu.
Hajiya.
Tunda abin da ya faru ba mu yi magana ba.
Me fa Hajiya?
Magana auren Alhaji da Mero.
To ai Hajiya, kowane mutum da ya sani abubuwa suna zuwa masa na kaddara inda kuma babu yanda zai yi, ko ba haka ba? So ni wani abu ban wani ɗauke shi wani abu ba.
Haka ne, amma dai kana so matarka ta dawo?
Eh.
To har idan kana so Mero ta dawo gidanka, ni zan taimake ka.
Dalilin mai maganin muka zo.
Me yake damun haka?
Bari mai magani, kwana muke yi babu bacci.
Gaskiya ba mu da wannan magani. Amma shawara ɗaya zan ba ku, a kai shi Shafa'ul Islam Medicine Center.
Ai ƙwararru ne, fitattu ne, sanannu ne, an san su a fagensu. A wannan cibiya ne da karin kaina na je na kai labarin larura ta, suka bani magani kuma cikin ikon Allah na sha na warke. Suna da kayayyaki na gwaje-gwaje wanda ba za a baka magani ba sai an gwargwaje irin larurar da take damunka, sannan a baka maganin da ya daidai da ita. Kuma cikin ikon Allah ka warke. Suna zaƙulo magunguna ne da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah suka yadda ai amfani da su. Mu tashi mu garzaya.
Abubuwan da yake damun nasa ma duka insha Allah masu sauƙi ne.
To yanzu likita ya za a yi kenan?
Ga wannan maganin. A basa shi ya sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. Bizin duk wannan abin nan zai tafi.
Allah saka da alheri. Na ga miki duk irin larurar da take damun mutum da ikon Allah suka zo suka gwargwada. Kin ga dai gwaje-gwajen da aka yi masa awa 2 ana gwaje-gwaje. Yanzu sai batun kuɗi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi mai cibiyar
Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina yan uwa masu buƙatar maganin haihuwa
ko kuma suke fama da cutar infection
ko tsinkewar maniyyi. Haka kuma Ina masu buƙatar maganin zafin jiki,
zafin tafin hannu ko na ƙafa,
ko kuma cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV da ma sauran cututtuka da suke damun al'umma.
Cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine Center
tana bincike a cikin littattafan addini domin zaƙulo magungunan cututtukan da suke damun al'umma don ta harhaɗa su a samawa al'umma maganin da zai warkar da su.
Don haka masu buƙatar waɗannan magunguna
za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Kano a Maidile Sabuwar Gandu kafin kwana gidan kaji Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalolin da suka shafi 'ya'ya mata kamar ciwon fibros wanda yake damun mata yakan hana su haihuwa. Dukkan matar da ta zo wannan cibiya tamu za ta amsa sunanta mace a gurin mai gida.
Ina maza masu buƙatar maganin ƙanƙancewan gaba tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar asma, diabetes, ciwon siga, hepatitis, ciwon hanta, hypertension, ciwon hawan jini. Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararrun injina na gwaje-gwaje mu gano matsalarka kan mu baka maganinka insha Allah. Domin ba ma yin cuta daban, magani daban.
Assalamu alaikum jama'a, muna gabatar muku da wata channel mai suna Arewa Tech Light, wadda wannan channel ce mai matuƙar muhimmanci ga dukkanin wato mai amfani da wayar Android da kuma mai amfani da kwamfutoci, wato wadda wannan channel ce wadda za ta dinga kawo muku sababbin hanyoyin wato technology wadda za ku san sirrika akan wayoyinku da Android gabaki ɗaya. Wato wannan channel ce kuma za ta dinga taimaka muku wato ta yadda za ku dinga ganin dukkanin wasu abubuwa da 'yan uwanku da abokanku suke ta cikin wayar su ta hanyar wayar ku. Wadda a cikin wannan channel duka da za mu dinga kawo muku wannan sannan wannan channel ba iya nan ta tsaya ba, wato za ta dinga bayyana muku hanyoyin da za ku dinga samun kuɗi a internet ta hanyar creating application wato da gyama-gyamai wato ka tura wanda zaka samu kuɗaɗe da sauransu duka a cikin wannan channel. Idan ka bi mu a wannan channel komai da komai zaka samu wanda zaka koyi technology da sauran abubuwa da wato wadda wannan channel ba iya nan ta tsaya ba, wato channel shi wacce za ta dinga wato koya muku wato yadda zaka wato creating website ka samu kuɗi da website da kuma hanyoyi matuƙar muhimmanci. Wadda a cikin wannan channel za a dinga ban kuɗin muku wato muhimman sirrika. Kawai abin da ake buƙata da kai kawai wato ka je a wannan channel sai ka danna alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna wato alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all, wato yadda za a dinga sanar da kai kai tsaye wato zaran wannan tasha an ɗora wato shiri YouTube za su sanar da kai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba wato a wannan tasha ta mai suna Arewa Tech Light.
Assalamu alaikum, sunana Umar Abdullahi daga babbar cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima mun shirya sab domin kawo muku ingantattun magunguna na masu fama da ciwon olsa, ciwon koda ko kuma ciwon hanta wato hepatitis B. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya ma kai buƙata, hakan yakan haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta tare da kankancewar gaba ko kuma zubar da farin ruwa, ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Ina masu fama da matsalar kaikai masaimasi ko kurajen masaimasi cikin maza da mata, da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku iya ɗaukan lambobin mu ta WhatsApp kamar haka, ko kuwa kai tsaye za ku iya kiran mu ta wannan lambobin kamar haka. Muna nan a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Mai Kale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. A jihar Kano muna nan a Gwammaja Aljazira, tagwayen gida Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba 11. Muna tura magungunanmu duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka. Darun Ni'ima, jama'a sai kun zo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku.
Waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware, take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da kwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majalisar jiha! Majalisar jiha! Ba mu daɗe da fara siyasa ba, mun gama da kowa a garin nan. Kowa magana ka yake.
Majalisar jiha ta mahauta ce.
Dole ne wannan.
Yau. An yi masa magana ya yi fushi ya bar jam'iyyar ta tumci. Shin wannan matashi bai shiga uku ba?
Ya shiga uku.
Mu samu mu ci mu ƙoshi, kuma mu ba ku ku ci.
Ka san ita siyasa sabanin hankali.
Siyasa daidai take da hankali. Ina mu je gidan karuwancin da za su ba mu ƙuri'a.
Mai gida, aje gidan karuwai, ai ƙara mu je masallaci.
Mu je masallaci, na ba da tallafin butoci, ba zan je masallacin ba.
Mu je mu roƙi malamai su yi mana addu'a.
Cocin su Emeka sun shiga yau.
Kwantar da hankali.
Mu je cocin su Emeka.
Mai gida, ai yau ba Lahadi bace, yau Juma'a ce.
Yan daudin nan masu sai da doya da kwai na bakin titi sun fito.
Lie, treachery, deformation of character, bribery, and corruption, and above all disappointments. A.T. Ahmed Entertainment presents another political saga, Ɗan Takara, Ɗan Takara.
Buba Mai Nama ba zai taɓa mulki ba, ko da na gidansa ne.
Haka nake so a faɗi dukkan abin da ake so, kawukan jarirai ne, ‘'yan mata ne, kwailaye zakwa-zakwa ake so.
Muna so ka kamo mana ɗan akuya guda 30 mai wari balagagge.
Akwai dan shugaban su ma na san sa iya sama.
Muna buƙatar hantar kare ta ɓangaren dama.
Aljanu su kamo.
A san wutar da rayuwar matasan mu, a mai da su 'yan shaye-shaye, ana ba su ƙanƙalilan kuɗi, suna zuwa suna ta'addanci.
Bincike shine abin da zai iya tabbatar mana da haka kawai.
Adama suke so su zaɓa, ita za su tura majalisa.
Da ni zai kara kenan.
Mun gano gaskiya akan wannan.
Tabbas wannan abu akwai shiri.
Rashin mutunci ne kawai irin na yaran garin.
Ƙuri'a ba kowa so ake.
Akwai bakin jifa da aka yi.
Shi ma ibar duniyan nan.
Ba zai yiwu ba, domin wanda ya wannan aiki kanin ubana ne.
Shin kasuwanci suka mai da
Yake ci mutum!
Wala! Gari ne mai suna garin Tsadawa wanda yake ɗauke da matsaloli irin na siyasa. Ɗan Takara.
Majalisar jiha zan tura shi na garin Tsadawa.
Gaya masa ya ci.
Wallahi za mu ji daɗi. Dole dole za ta ci zaɓe.
Duk abin da kake so haka za.
Har ya sami damar da zai nemi tikitin takara?
In shiga in roƙa maka Allah ka je ka yi yadda kake so. Kar ka sake in shiga majalisa kana gaba da ni. Baka san irin dokar da zan kafa a kanka.
Shi ma shugaban jama'iyya baya tsoron Allah.
Kai, wallahi zan yi sa a ɗauke min ranka Allah idan na faɗi.
Wannan harkar da kake ganin ta ta siyasa sai an yi tsibbace tsibbace ake kaiwa gaci.
Bakin cikinsa ne ya kashe uwarsa.
Na babbar mamaki wuka yanzu yanzu nan na kashe ki.
Yayi daidai.
To ba zai iya ba, kuma bai isa ba, kuma ƙarya yake yi.
Yanzu kai ka san inda take?
Ka ji shashasha. Ni ne nan Honorable Buba Mai Nama. Dan majalisa mai wakiltar Tsadawa ba.
Get set to watch, analyze and experience the true color of politicians. Ɗan Takara.